La ilaha illallah. Sai da Aisha ta ce manzo Allah bai taba shigowa gida ba da zikiri ba, bai taba fita ba da zikiri ba. To me ya dariƙa? Zikiri. To da ya dawo Isra'i da Miraji sai ya koya ma diyan shi sai da Fatimatu Zahra alaihi salam. Ita ne farkon wanda aka fara koyawa zikirin Juma'a. Wannan zikirin Juma'a nan da muke duk ranar Juma'a bayan la'asar, sai da Fatimatu Zahra ita manzo Allah ya koyawa. Tana yi har ta yi aure. Da ta yi aure ranar Juma'a bayan sallar la'asar she ta yi wanka. In ta yi wanka she ta yi alola, ta shafa turare, sai ta ɗauko ƙwallon dabino. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, har sai rana ta faɗi. Sai Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala ya ce, sai da wannan abin da kike yana da kyau, mu ma ki ba mu. Sai ta ce, ni ma ba ra'ayina nake ba, babana ne ya bani, ka je wurin shi. Wannan shine farkon dariƙa. Sai Sayyidina Ali ya tashi karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala ya je iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya same shi, manzo Allah yana zaune shi kadai. Sai Sayyidina Ali ya ce, ya rasulullahi dullani ala aqrabi turqi ila Allah wa ashalaha ala ibadillah. Shine kalman da ya amfani da shi. Ya rasulullah dullani ala aqrabi turqi ila Allah wa ashalaha ala ibadillah. Ya rasulullahi, abin da ya kawo ni wurinka, ina so ka shiryar da ni hanya short cut zuwa ga Allah. Sallah yayi tsawo hanya, azumi yayi tsawo, zakka hanya yayi tsawo, hajji hanya, ina so ka gwada min wani hanya short cut. Idan na bi hanya, sai na je na huta, na yi wanka, na ci abinci, na yi bacci da yamma, sannan sauran musulmi su zo su same ni. Ya manzo Allah ya kalle shi ya ce, ya Aliyu, alayka bila ilaha illallah. Wa fi riwayatin, ya Ali, alayka bi mulazamati zikr bil khalawat wal jalawat. Ya kai Aliyu, in kana son hanya shortcut, ka dinga faɗin la ilaha illallah ko da yaushe. A wata riwaya kuma, ka dinga ambatan Allah kai kadai, lazimi kenan. Ka dinga ambatan Allah a cikin jama'a, fil khalawat kai kadai, wal jalawat a cikin jama'a, shine lazimi da wazifa da muke. Kaga wannan ya gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da zaman dariƙa. Alayka bi mulazamati zikri fil khalawati wal jalawat. Kaga fil khalawati wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al jahri min al qawli bil gudwi wala asali wala takun min al gafilin. Shine lazimi. Wazifa kuma ga nan, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. To sai manzo Allah ya gaya mai wannan, sai ya ce, ya rasulullahi, haka za fadilatu zikr wa kullun nas zakirun. Ai wannan abin da ka gwada min wannan falala ne na zikiri, kuma duk musulmi yana zikiri. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aliyu, la taqumu as-sa'atu ala wajhi al-ardi man yaqulu la ilaha illa Allah. Aliyu, la ilaha illallah da musulmi suke yi sun tsinta ne. Wani yana karatun alkurani ne sai ya ga fa'alam annahu la ilaha illallah. Wani yana karatun alkurani sai ya faskuruni azkurkum. Wani kuma yana karatun hadisi ne sai ya jaddidu imanakum qulu la ilaha illallah, ko jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah. Sai ya manzo Allah ce, amma wannan ni ne na ɗauki la ilaha illallah da hannuna na baka. Akwai bambanci da wanda ya gani ya kama yi da wanda aka ɗauka aka bashi. So kaga yanzu wannan shi ya zo yana so a ɗauka a bashi. To daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali ya ce, ya Rasulullah, fa kaifa azkuru? To ban iya ba in wannan ne, ya zan karanta la ilaha illallah? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to tashi. Shi dariƙa ba kaman shari'a ba ne. Shari'a shi ake public, dariƙa shi an shiga ɗaki, ba na kowa ba ne, ba na kowa ba ne. Sai suka shiga ɗaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Aliyu, kulle ƙofa, ya kulle, kulle taga, ya kulle. Sannan manzo Allah ya zauna, sai ya ce, Aliyu, kalle ni. Sai na Ali ya duka haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rufe idan shi.